Wannan yasa suke ta kwararowa, suke ta kwankwadowa cikin jihar Kano. A jihar Gombe ma an kori irin waɗannan masu gidajen gala. Saboda haka sai zama wannan ya ƙara tuttuɗo da su cikin jihar Kano. Sannan na uku, saboda kasancewar talauci da wahalhalu na rayuwa da ake ciki ya sa yara da yawa 'yan mata suna shiga cikin harkokin baɗala. Saboda haka muke ta samun koke-koke daga unguwanni da makota waɗanda suke makotaka da irin waɗannan hotel-hotel da kuma wasu gidaje da aka bayar da sunan ɗalibai za su mai da shi hostel, an mai da shi gurare ne na baɗala. Daga ƙarfe 10n dare zuwa abin da ya wayo gari zaka tara ana ta zirga-zirga da 'yan mata.
Amma malam, daga fara wannan aiki akwai zarge-zarge da ake yi na cewa kuna shiga irin waɗannan wurare kamar ana cewa kamar ba bisa ka'ida ba haka.
Mu kafin mu operation muna da matakai guda uku. Mataki na farko shine mutanen yankin su kawo mana korafi cewa suna ganin dabdala da ake yi wanda bai dace da shari'a ba, kuma gashi Kano yana cikin jihohi da aka kaddamar da aiki da shari'ar musulunci, an soke gidajen karuwai da gidajen giya da gidajen baɗala. To sai mu ɗauki mataki na biyu, sai mu tura 'yan surveillance, wato masu bincike na ƙarƙashin ƙasa, waɗanda za su je su bincika mana su tabbatar mana ana yin waɗannan abubuwa. To mataki na uku kuma sai mu sanar da DPO da ke ariyar cewa za mu zo lokaci kaza za mu yi operation domin a tabbatar. Kuma idan muka yi operation a lokacin da ake laifi ba, ai ba ka kama mutum yana laifi din ba. Saboda haka shi yasa a lokacin da muke zargi ƙarfe 10n dare dai duk inda mace take ta arziki ta koma gida, duk wani mai sana'a ya tashi, duk wasu abubuwa na zirga-zirga zaka ga a lokacin kafa ta ɗauke. To daga 10n dare daga nan muke fara bibiyan waɗannan gurare. Kuma dama za ka yi operation, ai dama za ka nemi warrant ne, za ka sami izini ne na shiga guraren da ake laifin, domin in baka shiga inda ake laifin ka tarar da ana tsakayin laifin ba. Akwai abubuwa ma da bamu nuna ba saboda kare mutuncin waɗanda suka aikata laifin.
Malam, akwai masu cewa kamar iya mata ma kuka fi kamawa, babu maza. Me malam zai ce?
A akwai maza mana. In ka duba ai a cikin list din da muka saki na farko zaka ga waɗanda muka kama ai sun haɗa maza ne da mata. Kuma ai matan dama su ake jawowa, kuma taruwan nasu shi yake bayar da mazan ma su zo su taru a guri guda. Akwai mata, akwai maza, akwai 'yan jihan nan, akwai kuma baki, akwai kuma waɗanda aka same su a gurin, akwai kuma waɗanda aka same su sun fito, wasu an same su za su shiga. Ciki akwai 'yan Kano mutum 11, akwai 'yan Kebbi State mutum biyu, akwai 'yan Gombe mutum biyu, akwai 'yan Taraba mutum biyu, akwai 'yan Katsina mutum biyu, akwai 'yan Borno mutum uku, akwai 'yan Kaduna mutum biyar, akwai 'yar Jos mutum ɗaya, akwai Chad mutum ɗaya, akwai Nijar mutum ɗaya, akwai Bauchi mutum ɗaya, akwai Yobe mutum ɗaya. Wanda ke nuna maka kaga mata 20 da wato shida, maza shida aka samu a wannan operation da aka yi na farko.
Malam, kamar yanzu ya za ku yi da waɗannan mutane da kuka kama?
Dama mu aikin mu shine na farko mu musu wa'azi, mu faɗakar da su, mu musu gargaɗi, kamar yadda muke wa masu hotel ɗin ma muna gayyatar su, mu gaya musu cewa bai kamata ku yi hotel don cin abinci ko kwana kuma ku gani ana fito da ƙananan yara ana lalata su a hotel ɗinku ba. Daga nan kuma idan mun fahimci cewa wannan ai an taɓa kamo ta ma, wannan karo na biyu ne ko karo na uku ne ko na huɗu ne ko ma na biyar ne, to abin da muke mataki na biyu shine sai mu mika ta kotu domin alkali ya yanke hukunci akan abin da ya bayyana a gare shi na laifin da muke zargi sun aikata.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a bangare masu wasa da al'aura don biya wa kai bukatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A bangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo Da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku ya samu mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout, cikin gidan mai tafi da Bafari, a saman Bene, opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura saƙonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku, insha Allah.